بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الحدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، وكل مهدفة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan marici na Laraba 29 ga watan Zulhijja a shekara ta 1446 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 25 ga watan 6 shekara ta 2025 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Umdatul Ahkam daga masallacin Abdurrahman ibn Auf da ke ƙofar Wambai a birnin Kano. Yau insha Allah za mu darasi na 78. In ba manta ba, makon da ya gabata muna karatu cikin babu faskhil hajji ila al-umra, kuma ba mu kai ƙarshen babun ba. Mun cike da ƙarshen hadisi mai lamba ta 236. Da haka za mu tashi hadisi mai lamba ta 237. Malam ya ce al-hadithu as-sabi' wa thalathuna ba'da al-mi'atayn, hadisi na 237. An Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma, an karɓo daga Jabir ɗan Abdullahi al-Ansari, Allah ya ƙara musu yadda. Ƙala ya ce, ƙadimna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mun iso garin Makka mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam da niyyar aikin hajji. Wa nahnu naqulu labbaika bil Hajj, mu muna cewa labbaika da niyyar aikin hajji, ma'ana labbaika Allahumma hajjan. An gane ko? Fa amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya umarce mu, faja'alnaha umratan, sai muka koma muna cewa labbaika Allahumma umratan, muka canja daga hajji muka dawo me umara. To wannan hadisi ma yana daga cikin dalilai na malaman da suke ganin wanda ya samu kansa bai taho da abin hadaya daga wajen harami ba, haka zai yi fasqul hajji ila al-umra, ya canja niyyarsa ta aikin hajji ya maida ita me umara. Sheikh Bassam ya ce al-ma'anal ijmali, a dunkule abin da hadisin yake kunshe da shi, ya ce ya kulu Jabiru, Jabir yana cewa qadimna fi hijjatil wada, mun zo Makka a lokacin hajjin bankwana ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, muhillina bil hajji, muna masu ɗaga murya da talbiya da niyyar aikin hajji, wa mulabbina bihi, kuma muna talbiya da niyyar aikin hajji, muna cewa labbaika Allahumma hajjan. Malamai suka ce wannan ya nuna a aikin hajji ana bayyanar da niyya. In banda a aikin hajji ba inda ake faɗan niyyar abin da za a aikata a baki. A aikin hajji ne kawai ya tabbata Annabi yana faɗar abin da yake aikatawa a baki a ji a yayin harama, amma ba abin da mutane suke yi yau ba a wajen sallah, Allahumma inni nawaitu salatal asri kaza kaza, wannan bai zo ba a sunna. Ko Allahumma inni nawaitu alwudu'a, ko Allahumma inni nawaitu kaza kaza iktida'an bil imami. A duk sauran wajajen ibada niyya a zuciya ake barinta. Shi yasa Imam An-Nawawi ya ce wan niyyatu mahalluha alqalb wat talaffuz biha bid'a. Ita niyya bagiran yinta shine zuci, amma fitowa a faɗe ta a baki kuma wannan ƙirƙirarren lamari ne a cikin addini. To amma a wajen aikin haji Annabi yakan bayyana abin da yake nufin yi na ibada. In hajji ne ya ce labbaika Allahumma hajjan, in umra ce labbaika Allahumma umratan, in haɗawa ne hajji da umra labbaika Allahumma hajjan wa umratan, muqrinan ko mutamatti'an. To da haka Jabir yana faɗa cewa sun zo garin Makka tare da Annabi suna masu ɗaga murya da yin talbiya da kuma faɗar aikin hajji. Yace li'anna ba'dahum afrada al-hajja, domin wasu daga cikin sahabbai niyyarsu ta yin aikin hajji ne kadai ifradi.
Wa ba'dahum qarana, wasu kuma daga ciki sun yi kirani, sun haɗa niyyar aikin hajji da umra a gwame ba tare da rabawa ba, ba tamattu'i ba, kirani. Sai ce wa ka'annahu mufridun wa sakata anil mutamatti'ina, ya nuna Jabir niyyarsa ta aikin ifradi ce, da haka a nan bai yi maganar masu tamattu'i ba. Wa fihim qismun mutamatti'un, tare da cewa a cikin sun kuma akwai masu niyyar tamattu'i, farawa da umra a gama a warware harami kuma a jira kwanakin aikin hajji su zo sannan a sake shiga harami. To ya ce fa amara annabiyyu sallallahu alaihi wasallam man lam yasuqil hadaya, sai annabi ya umarci duk wanda ba su koro hadayarsu ba daga wajen harami, ma'ana ba su taho da dabbobin yankansu daga gida ba, minhum daga cikin sahabbai, ay yafsukha hajjahu ila umratin, su ɓata aikin hajjin su, su canja niyya daga hajji su mai da shi umra, mutamatti'an da niyyar tamattu'i biha da haka, ila hajji zuwa ga aikin hajji. Sai ce wa hadha alhadith, wannan hadisi ahadu adillati man yarawna fasakh alhajj ila umratin, dalilai ne daga cikin dalilan malaman da suke ganin ana iya canja niyyar aikin hajji a mai da ita umra. الحديث الثامن والثلاثون بعد المئتين، حديثي ندري بيد 38، عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال، دقى عبد الله بن عباس الله يكارى مسي الدايتي، قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه صبيحة رابعة من ذي الحجة. النبي يا إسو غرم مكة دشيد صحابنسا a lokacin aikin haji a rana ta 4 ga watan Zulhajji. An gane ko? Domin da zarar lokacin aikin haji ya taho, to kowa wanda yake da niyya kuma Allah ya hore masa zai niki gari wajen tafiya aikin haji. Wani zaka ga ya zo Makka tun watan Zulhajjin ma bai kama ba, ya zo da wuri kenan. Wani zai zo 1 ga wata, wani zai zo 2 ga wata, kai wani ma sai ana gobe za a fita aikin hajjin sannan yake iya isowa. Wanda ranar da ake fara aikin haji ita ce rana ta 8 ga wata, ita ce yawmut tarwiya. To shi annabi ya iso garin Makka a rana ta 4 ga wata, kaga kenan zai jira har sauran kwana 4 kafin a fara mai aikin hajji. Da haka Abdullahi dan Abbas ya ce da annabi da sahabbai sun iso garin Makka a 4 ga watan Zulhajji, muhillina bil Hajj, suna masu ɗaga murya da talbiya da nufin aikin hajji. Kalmar ihlal shine raf'us sauti bit talbiya, ɗaga murya da talbiya. Daga nan ne aka samo sunan jinjirin wata na alhilal, hilal jinjirin wata. To amma kalmar hilalu tana nufin ɗaga murya. Me yasa ake cewa jinjirin wata hilal, ɗaga murya? Wai saboda lokacin ganinsa mutane suna ɗaga murya wajen nuna wa juna, ka gan shi can, ka gan shi can. Suna masu ɗaga murya da talbiya da niyyar aikin hajji. Fa amarahum ay yaj'aluha umra, amma sai annabi ya umarce su su canja niyya daga ta aikin hajji su mai da ita me ta umra. Fa qalu ya rasulullah, sai sahabbai suka ce ya ma'aikin Allah, ayyul hil. Kaga akwai manya-manyan ayyukan hajji guda nawa a ranar? Guda 4. Akwai jifa, akwai yanka, akwai aski, akwai ɗawaful ifada. An gane ko? To idan mutum yayi waɗannan abubuwan yayi at-tahallulul akbar, ma'ana komai zai aikata, abu ɗaya ne ba zai aikata ba, shine saduwa da mata. Amma daga ranar mutum in yayi waɗannan abubuwan zaka ga duk alhazai ma sun cire haraminsu sun mai da me kayan gida, wanda da ba za su yi wannan ba. In ba kai waɗannan abubuwan ba, baya halatta ka sa ɗinkakken kaya, dole zaka ci gaba da zama da harami. Zaka ga alhazai sun je sun yi aski, wanda kafin wannan lokacin bai halatta ba ga wani Alhaji yayi mai aski. Zaka ga alhazai suna fesa turare, kafin wannan lokacin babu maganar fesa turare. To sannan a wannan lokacin Alhaji zai iya neman aure. An gane ko? To daka wannan shi ake kira da at-tahallulu al-akbar, kafinsa kuma shine at-tahallulul asgar. Duk wata gaba da ka kai wacce ta halatta maka kai wani abu kafinta, to ya zama tahalluli asgar. Gaba ɗaya kuma shine at-tahallulul akbar. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka tambaye shi, wani irin warware harami kake nufin me? Kana nufin mu warware haramin mu mu sa kayan gida, Mu ci gaba da mu'amalar mu ta yau da kullum, mu ci gaba da fesa turare, har ma ma iya saduwa da mata? Ƙala, sai manzo Allah ya ce alhillu kulluhu, eh haka nake nufi, dukkan warwarewar za ku yi. Ma'ana idan mutum ya zo aikin haji da niyyar tamattu'i, wanda zai fara umara sannan daga baya kuma ya ɗauki aikin haji, to in ya gama umarar zai koma ne kamar yana rayuwa a garinsu, kamar baya niyyar aikin hajji, domin a wannan lokacin bai riga ya shiga aikin hajjin ba, zai iya komai. To wannan shine ma'anar alhillu kulluhu, dukkan warwarewar nake nufin ku yi, ku koma sa kayan ku na gida, ku koma shafa turare, inda mai buƙatar aski yayi, inda wanda ya taho da iyalansa ya ci gaba da mu'amala aure da su, babu laifi. Da haka sahabbai suka tambaye shi kuma ya ce da su haka. Sheikh Bassam ya ce al-ma'na al-ijmali, abin da hadisi yake kunshe da shi a taƙaice. Yadhkuru Ibn Abbas radiyallahu anhuma, Abdullahi dan Abbas yana faɗa annan nabiyya wa ashabahu, hakika annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa qadimu makkata, sun shigo garin Makka fi hajjatil wada, a lokacin hajjatul wada, sabihatal yawmi arrabi'i min dhilhijja, sun iso garin Makka safiyar 4 ga watan Zulhajji. Wa kana ba'dhum muhriman bil Hajj, wasu daga cikin sahabbai sun yi harama aikin haji kadai, ifradi kenan. Wa minhumul qarin, wasu kuma sun yi niyyar aikin haji da umara a tare da juna ba rabawa, kirani kenan, shine bainal hajji wal umra. Fa amara man lam yasuqil hadiya, sai annabi ya umarci duk wanda bai zo da dabbar hadaya daga wajen harami ba, min hataini ta'ifataini, daga cikin waɗannan ɓangarorin guda biyu, masu ifradi da masu kirani, an gane ko, bi ayyahillu min hajjihim, cewa da sun yi umra su warware niyyar aikin, su canja niyyar aikin su kai, wa yaj'alu ihramahum bil umra, su maida niyyar su ta koma ta harama umra. Fa kabura alaihim zalik, to wannan sai wasu habbai nauyi, suka ji kamar abin yayi zo musu sabo bako, domin da ba a san haka ba. Wa ra'aw annahu azimun, suna ganin ai wannan gagarumin lamari ne, ay yatahallalu tahallul kamil, a ce su warware warwarewa ta gabaki ɗaya, alladhi yubihu aljima, wanda wannan warwarewa ita ce take halatta saduwa da iyali ga wanda yayi. Thumma yuhrimuna bil Hajj, sannan daga baya kuma su zo su sake ɗaukan harama aikin haji tsakani kwana 4 kawai. Walidha sa'aluhu, saboda haka ne suka tambayi annabi, faqalu, suka ce ya rasulullah, ya ma'aikin Allah, ayyul hil, wani irin warwarewar kake nufin mu yi? Faqala sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da su alhillu kulluhu, warwarewa dukanta nake nufi, wacce take halatta komai da komai. Fayubahu lakum ma haruma alaikum qabla al-ihram, dan haka duk abin da da haramun ne gare ku kafin ku yi harama, to idan kuka yi wannan warwarewar yanzu wannan abin ya dawo halal gare ku. Famtasalu radiyallahu anhum, sai ku suka bi umarni, yaddar Allah ta ƙara tabbata a gare su. Sai ce wa hadha min adillatil qa'ilina bil fasakhi aidan, wannan yana daga cikin dalilan malaman da suke ganin ga wanda ya samu kansa irin wannan yanayi to shi ma haka zai yi, ya canja niyyarsa ta aikin haji ifradi ko aikin haji kirani, ya dawo aikin haji tamattu'i, ya fara umara, daga baya kuma ya warware, in lokutan aikin haji kuma suka zo sai ya sake shiga kuma aikin haji. الحديث التاسع والثلاثون بعد المئتين، حديثي نتري بيد 39، عن عروة بن الزبير، عن كرقو دغ عروة دان زبير، قال يتي سئل أسامة بن زيد وأنا جالس، an tambayi Usama ɗan Zaidu a lokacin ni kuma ina zaune. Shi ma Urwa, a shi Urwa tabi'i ne, amma Usama ɗan Zaidu shi kuma sahabi ne, an gane ko? Da haka ya ce an tambayi Usama ɗan Zaidu alhalin ni ina zaune a lokacin, aka ce da shi kaifa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yasiru hina dafa'a, yaya yanayin tafiyar annabi take kasancewa in an gama hawan Arfa? Zaka ga wasu in an gama hawan Arfa sun fito babu ƙaƙƙautawa, rige-rige ake, turereniya ake, babu natsuwa. Wani ma tun rana bata faɗi ba saboda gaggawa yana ƙoƙarin ya baro filin Arfa wurin tafiya. Al'anaku tafiya mutsutsu, Kana tafiya kamar kana jan ƙafa. To wannan shine abin da ake kira da a larabci al'anaqu. Amma annasu shine tafiya sama da haka, ita ma dai nau'i ne na tafiyar turmutsutsu, amma ita ta fi anaku sauri. To da haka manzala yana tafiya kamar yana jan ƙafa, amma idan ya samu dama da faraga gabansa ba kowa sai ya ɗan ɗaga ƙafa. Duk waɗannan matakai na tafiya ba su kai almashiyu ba. Almashiyu ita ce normal tafiya, babu wani turmutsutsu kuma ba sauri, shine sai a ce yamshi. An gane ko? Sassarfa kuma wanda shi ba gudu ba, abinda bature ke cewa fofoti ko jogging, to shi kuma shine harwala a larabci, harwala. An gane ko? Gudu kuma a fece shine aljaryu, yajri, yana gudu. Na fata an gane. To da haka dai Usama dan Zaidu ya ce ga yadda annabi yake tafiya, sannu sannu, babu turmutsutsu, babu gaggawa. Haka ya zama wajibi kowa yayi. To mu lura da kyau, wajen aikin haji zaka ga akwai turmutsutsu. To wani sai kaga a wajen turmutsutsun nan ya biye wa zuciya, ya ɗauka kamar a garinsu yake. Ai ta turere ne, wannan ya ɗan taɓa shi, an ɗan ture shi nan, shi ma sai ya rama. Hasali a wajen aikin hajji duk inda ake turmutsutsu ba a son ka shiga, kar ka je ka ƙara turmutsutsun. Da haka da yawan alhazai waɗanda suke jahilai, domin ba wai duk wanda ya je aikin hajji ne ya nuna ya san aikin hajji ba, wani hajijiya ma zai dawo ba aikin hajji ba, saboda kawai jahilci ya je ta yi da shiriri tasa. Wani za ka ga an ba shi wani wuridi ko wani laƙani ko wata fatawar da ba ta da asali a addini, a ce sai ya je ƙarƙashin indararan Ka'aba, wai anan zai karanta zikirin. Wai ce da kai sai ka je indararo? Wani a ce sai ya je ya taɓa ƙofar Ka'aba ya ta turmutsutsu, kuma gashi namiji, kuma a jikinsa fa ba komai sai wannan zanin. Sai ka ga wani an masa tsirara, zanin tuni ya fincike ya fita. Wani a ce wani ya dage shi sai ya je ya taɓa dutsen Hajarul Aswadi, inda muke cewa shan nono. To mafi yawan mutanen da suke mutuwa a aikin haji wannan turmutsutsun yake ja musu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya aikin hajjinsa bai taɓa komai na jikin Ka'aba ba, saboda in ya ce zai taɓa za a yi turmutsutsu. Kuma inda mutane sun ga Annabi yayi turmutsutsu ya taɓa, to billahi lazi a yau sai dai mutum ya mutu. To ba a gan shi ba ma gashi jahilci yana kai mutane suna mutuwa. To shi yasa zaka ga askarawa suna yin iya ƙoƙari suna hana mutane. Wannan shine daidai. Abin da ruwayoyi suka nuna, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya shiga Makka, tun da ya je ya dawafinsa na umara ya fita daga Ka'aba ya je masaukinsa, bai sake dawowa masallacin harami ba. Duk sallolinsa a can yake yi. Saboda idan Annabi yana ta dawowa ruwaya ta nuna, to ba wani alhajin da zai zauna a masaukinsa, sai ce shi ma duk sallah sai yayi a Ka'aba. To duk lokacin da kowane Alhaji ya ce duk sallah sai yayi a Ka'aba, to Ka'aba za ta yi cikar dango, za a iya samun mace-mace. Shi yasa zaka ga hatta ita hukumar Saudiya tana hana wannan. Yanzu dokokin da suka sa, duk mutumin da ya haram ya dawafinsa na umara ya cire harami, to ba zai sake shigowa Ka'aba ba, hana shi suke yi. To zaka ga wasu dolen su sai dai sun je sai su yi dungushe, sai su zo su ɗauro haramin. Idan aka ganka da harami, ma'ana baka sauke umara ba, to kaga dole a baka ka shiga. Amma wani kuma ya riga ya sauke umararsa. Yanzu kai ka dawo ka yi nafila kuma kana hana masu farilla. Haka ya kamata mu lura da wannan, kada mu je garin neman lada mu rinka dawowa da me zunubi. In ka zama silar karyewar wani, ka zama silar wani ya tuntuɓe farcen sai ya cire, ka zama silar cutuwar wani, ko aka matsa wani ya suma sanadiyar turmutsatsinka, to ka jawa kanka, ka yi abin da Allah bai sa ka ba. Daka idan ka je ka sauke umararka, to duk sallolinka ka yi a masaukinku. Ga masallatai nan a unguwanni. Falalar da ake samu ta sallah a harami ba ana nufin kaɗai a cikin Ka'aba ba, ai ba Ka'aba ce kaɗai harami ba, ai hududul haram, boda harami ba iya Ka'aba ake nufi ba. Duk masallacin da yake cikin wannan yankin malamai suka ce a harami yake. Da haka in an yi sallah a shi za a samu lada, ba sai masallacin Ka'aba kaɗai ba. Shi yasa da ka sauka a Madina aka ɗauko ka, zaka gani a signboard an ce maka hududul haram, daga nan harami ya fara. To duk abin da aka ce kar a yi a harami tun daga nan hukuncin ya fara, ba wai sai ka shiga ƙwaryen masallacin Ka'aba ba.
Duk abin da aka ce in an yi za a samu lada da falala a harami, to tun daga nan ya fara, ba sai ka je Ka'aba ba. Haka ya kamata alhazai su yi hattara, neman lada aka je, kar a je garin neman lada a samo zunubi. Kuma ku sani daman zunubi a wannan wajen na musamman ne. Duk duniya ba inda Allah ya ce niyya kaɗai ta laifi laifi ce sai cikin harami. Niyya kaɗai ta laifi laifi ce. Wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziqhu min azabin alim. Innal ladhina kafaru wa yasudduna an sabilillahi wal masjidil haram alladhi ja'alnahu lin-nasi sawa'an al-akifu fihi wal bad wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziqhu min azabin alim. Daka hattara hattara. Shi yasa Abdullahi dan Abbas kun ga haifaffen Makka ne, wa walidin wa ma walada, iyayensa da kakanninsa. Amma Ibn Abbas baya zama a cikin harami, sai tattara ya koma Da'ifa. A Da'ifa yake zaune. In kaga Ibn Abbas ya shigo harami, to ko umara ce ko hajji ko ta ziyara, da ya gama zai fita. Aka ce me yasa? Ya ce a ba zan iya zama a nan ba. Garin da aka ce niyyar laifi ma laifi ce, a'a, wanda mu fita waje. In za mu shigo mu kintso, mu ɗauro niyya mu shigo, mu san me muka zo yi, kuma mu kiyaye gwargwadon abin da za mu iya, in mun gama mu fita. To da haka ya kamata a san wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk wani abu da zai nuna turmutsutsu a aikin haji ko umra ya kiyaye, kuma sahabbai sun kiyaye daga gare shi. A lokacin fa mutanen ba su da yawa. Gaba ɗaya mutanen duniyar da suka yi aikin haji a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama tare da shi ba su fa kai 30,000 ba. Kaf. To kaga bayayye yanzu ana miliyoyi, za a ce miliyan kaza, miliyan 5, miliyan 10, miliyan kaza sun je aikin haji. Kaga in ba a yi da gaske ba za a cutar da wasu. In kai kana ganin kai masha Allah tabarakallah ƙato ne kai, kana da ƙarfin turmutsutsu, to wani kuma bai da ƙarfin turmutsutsu. Kai kana da ƙarfin an turo ka ka tura, wani bai da wannan ƙarfin. Kuma tare ake yi da mata da yara ƙanana duk a wannan wajen, da kuma masu rauni tsofaffi, waɗansu ma kaga masu larura ta musamman ba su da ƙafa. To kaga duk abin da zai hana turmutsutsu a wajen ka kiyaye. Idan dole kai kana son kai ta yawan ɗawafi, kai ta yawan ɗawafi, an baka dama ga hawan sama nan, ka tafi sama ta ɗaya, ka tafi sama ta biyu, hawa na ɗaya, hawa na biyu, nan na lafiyayyu ne, ya fi nisa saboda mai lafiya zai sakata ya wala. Amma nan ƙasa ka bar wa rauna nan su yi, musamman in kai ka riga ka yi naka na farko. Haka ya kamata mu kiyaye irin waɗannan. To da haka Abdullahi Usama dan Zaidu ya ce haka annabi ya tafiya a hankali a hankali, babu turmutsutsu, babu sauri sauri a lokacin da yake baro filin Arfa. Ma yu'khadhu min al-hadith, abinda za mu ɗauko daga cikin wannan hadisi na fiqhu, ya ce kaunu Usama ibn Zaid radifan nabi sallallahu alaihi wasallama min daf'i Arfata ila Muzdalifa. Kasantuwar Usama ɗan Zaidu yayi wa annabi ɗan kuturi. Ɗan kuturi shine wanda aka goya shi a bayan dabba, an gane ko? Da haka manzo Allah yana da tawaru'u, yakan hau dabba tare da wani, wanda malamai suka ce wannan alama ce daga cikin alamomin tawaru'u. Za ku ga manya ba a shiga mota tare da su, ko? Ka taɓa ganin shugaban ƙasa a bayan mota shi da wani? Ba a shiga mota tare da manya. Ka taɓa ganin sarki shi da wani? Shi sarki ma tsakiyar kujera yake zama don ma kar wani ya zauna tare da ba rage hanya. Na ga wani tarihi mai ban ƙaye wanda masarautar Zazzau ta rubuta, ko masarautar Zazzau ce ko Kano, lokacin da sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, Allah ya ji kansa da rahama, yana karatu a nan ne suka yi ta hira, ke cewa shi yasa Sarkin Zazzau Malam Jafaru ɗan Isiyaku yana daga cikin sarakunan Zazzau da ake yaba musu da addini da dattako da sauƙin kai da abubuwa makamanta haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine abun koyi a wannan babin. Annabi yakan ɗauki yara ma ya goya su akan abin hawa in zai yi tafiya da su. Usama ɗan Zaidu a nan, a wani waje kaji an ce Abdullahi ɗan Abbas. A hadisin ya gulam inni uallimuka kalimat ihfazillah ya faska, annabi ya koya wa Abdullahi ɗan Abbas wannan hadisin ne a lokacin da ya goya shi akan bayan dabba. To haka nan hadisin Mu'azu, Mu'azu ya ce kuntu radifan nabi sallallahu alaihi wasallam, wata rana annabi ya goya ni a bayan abin hawa.
Sai ce ya Mu'az, atadari ma haqqul lahi alal ibadi wa ma haqqul ibadi ala Allah? Da haka dai wannan yana nuna tawaru'u, manzo Allah yana da sauƙin kai, yana rage wa mutane hanya akan abin hawa. Kai hatta kai sahabbai da suka koya daga wajensa, su kuma suna yin wani abu da ake kira ta'aqubi. Ta'aqubi shine idan dabba ba ƙosasshiya bace kuma ya zama mutum biyu ne za su hau, to a madadin su matsawa dabbar sai a rinka hauka bani hauka bani, shine ta'aqubi. Sai a ce to mu raba, yanzu misali mu ce daga nan za mu je Kura ko za mu je Wudil, mu ɗauka daga nan zuwa Kura kilomita 10 ne. Sai a ce to kowa ya hau hawan kilomita 2, in ka hau kilomita 2 aka je sai ka sauka, ni ina banka a baya, sai ka sauka sai ni kuma in hau, sai kai ma ka biyo ni a baya, dan kar su matsa wa dabbar. Irin tausayi da annabi ya koya wa sahabbai hatta ga dabbobi, ba sa matsa musu, ba sa takura musu. Amma yanzu da motocinmu a ce dabbobi ne, habawa, musamman 'yan kurkura masu tuka kurkura, musamman masu tuka irin motocin nan masu ɗaukar kaya, babu tausayi a ciki. Kaga mota an makare ta, an makare ta, wani lokaci sai dai ta rabe biyu, ta karye. To duk da dai ƙarfe ce shikenan a je a haka. Amma na taba ganin wani jaki da aka ɗora masa amalanke, saboda zalunci aka narka amalanken kaya, amalanken ya ɗaga jakin sama, ya shi a sama yana lilo. Kaga wannan zalunci ne, ba daidai ba ne ba. Shi jaki yana da jini, yana numfashi, yana jin ciwo, ya ji zafi. Idan ita mota kiya-kiya ba ta jin zafi, to shi jaki yana jin zafi. Kuma ka sani bawa ne kamar kai, rai ne da shi irin naka. Ƙaddara da kai ne ake ɗora maka kayan, ya za ka ji? Da haka mu tausaya wa dabbobi, yana daga cikin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tausayawa hatta dabbobi. To da haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance baya turmutsutsu, kuma yana da sauƙin kai, yakan goya wasu daga cikin sahabbansa akan dabba. Da haka a nan ya goya Usama dan Zaidu, wanda dama mun san waye Usama dan Zaidu, Alhibbu ibn al-Hibbi ake ce da shi, masoyin annabi dan masoyin annabi. Shi Usama dan Zaidu ne, Zaidu ibn Haritha kuma masoyin annabi ne. Annabi yana matuƙar son sa, yana ƙaunarsa, hatta kai da yana biyarin sunan annabi, ko ana ce da shi Zaidu ibn Muhammad, sai da Allah madaukin sarki ya hana. Ya ce wa ma ja'ala adiyakum abna'akum zalikum qaulukum bi afwahikum wallahu yaqulu al-haqqa wa huwa yahdi as-sabil ud'uhum li abaihim wa aqsatu inda Allah. Dan ka riƙe wani yaro ba a ce ka sa masa sunanka ba, in yana da uba ya yi biyarin sunan babansa. Duk gatan da za ka yi masa, a'a, ya dai a kira shi dai da sunan mahaifinsa. In baka san sunan babansa ba, to ka ce da shi dan uwanka a addini, wane dan uwan wane, kamar yadda suke cewa wane maulawa ne, mana wane maulawa ne, ma'ana bararren bawansa wanda ya yanta. Amma ba za a ce da shi wane dan wane ba, domin ba shi ya haife shi ba. To da Allah ya ɓata wannan ya hana, to shine aka dawo ana ce masa Zaid ibn Haritha, amma da Zaid ibn Muhammad ake ce da shi. To Zaidu sai ya zo ya haifi wa? Ya haifi Usama. To sai ya zama soyayyar da annabi yake wa Usama sai ta yin a Zaidu, sai ta yana so ta dawo hakan ɗansa wa Usama. Kamar yadda na sha gaya mana, Imam Bukhari a cikin kitabu Fadail Sahaba cikin Sahih Bukhari ya kawo hadisin cewa annabi yakan ɗauki Usama ɗan Zaidu da Alhassan ibn Ali, su biyu yana cafa su, yana jefawa sama, ya nemi musu wasa, yana Allahumma ahibbahuma fa inni uhibbuhuma. Allah ka so waɗannan yara biyu, ni ma ina son su. Tare aka yi goyon Usama ɗan Zaidu da Alhassan ibn Ali ibn Abi Talib. Domin kamar yadda muka sha faɗa, Hassan da Usaini ba tagwaye ba ne. An gane ko? Dan kar ka ɗauka cewa tare aka haife su, ba tagwaye ba ne ba. Kuma ya halatta mutum ‘'ya'yansa ko ba tagwaye ba ne ya sa wa wannan Hassan, ya sa wannan Usaini. Kuma ya halatta mutum ‘'ya'yansa ko da tagwaye ne kuma ya sa musu wani sunan ba Hassan da Usaini ba. Laraba suna da sunaye da yawa da suke sa wa tagwaye. An gane ko? Kamar yadda Bahaushe ma yana da su. An gane ko? Ma'ana za ka ga akwai sunan da ana gaya wa namiji kuma daga shi ana samun irin na me? Na mace. Kamar Ladidi da wa? Da ɗan Ladi. Kamar Jummai da ɗan Jummai. Kamar Gambo, shi wannan tagon suna ne, mai harshe biyu ne, namijin Gambo, macen ma Gambo. Laraba ma suna da irin wannan sunan da za a iya gayawa mace kuma a iya gayawa namiji a lokaci guda, kamar Su'ad, ana cewa Su'adu namiji, Su'adu mace. An gane ko?
To da haka dai Usama dan Zaidu annabi ya goya shi daga Arfa a bayan abin hawa suka taho zuwa Muzdalifa. Fa huwa a'lamun nasi bi sayrihi, dan haka cikin sahabbai ba wanda ya kai shi sanin ya annabi yayi tafiya daga filin Arfa zuwa Muzdalifa. Shi yasa ake zuwa tambayarsa, tunda shi abin hawa ɗaya suka hau. Da haka shi ya ƙure bango ta fuskar sani a wannan babin. Kana sayruhu sallallahu alaihi wasallama in bisatan la tawatu'an fihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tafiya a sake, babu turmutsutsu a ciki, wala khiffa wala sur'a, ba jan jiki ba, ba kuma gaugawa ba. Fa yu'dhi bihi ma, ballantana ya cutar da wani, domin in a turmutsutsu ne kuma ka ki sauri, to nan ma zaka iya cutar da wani. In dai a gabanka akwai mai sarari sai ka babbanke ka tare, to zaka iya cutar da wasu. Tsayuwarka da rashin wucewarka za ta iya sa kuma baya a samu cunkoso, a samu turmutsutsu. Da haka shi tafiya ta cikin turmutsutsu ko cikowar mutane, to ana yin ta ne gwargwadon maslaha. In gabanka da fili, i sauri; in babu fili, ba a hankali. To da haka haka annabi ya kasance. Wa yadhhabu ma'ahuma khushu'uhu, kuma annabi a wannan yanayi guda biyun yana tafe da natsuwarsa, ba wata hargowa, ba wata hayaniya da hauragiya. Idza wajada fajwatan laysa fiha ahadun, in ya samu sararin da babu kowa a gabansa, harraka dabbatahu, sai ya dan zaburi dabbarsa ta motsa. Ma'a ma huwa fihi min al-khushu'i wal khudu'i lillah, tare da abin da ke tattare da shi na natsuwa da kankan da kai ga Allah, wa muraqabatuhu Allah, da kuma yadda yake kiyaye dokokin Allah a kowane yanayi, wa ta'zimuhu limanasikihi, da kuma yadda yake girmama ibadarsa ta aikin haji, wa mashaa'irihi, da dukkan wajajen da aka ce aje ai ibada a su. To dan haka in ya je yana tsayawa cikin nutsuwa yayi abin da aka ce ayi. Abu na huɗu, annama alaihi nasu al-yawma min ad-daishi, abin da mutane suke a kai a yau a wajen aikin haji ko umara na rashin nutsuwa, wal khiffa, da rashin kamun kai, da hargowa, wasur'a, da gaugawa, wasibaq, da tserereniya ala sayyarat, akan motoci. Zaka ga an ɗauko alhazai daga filin Arfa, amma direbobin ba natsuwa, sai rige-rige suke yi kamar wannan ake tsere. To wannan kuskure ne. Yace munafil lissunna, wannan duk ya ci karo da sunnar annabi. To da yawa daga cikin direbobin jahilai ne, wasu 'yan cirani ne na wasu ƙasashe, musamman 'yan Misra. Da yawan su direbobi a Saudiya mafi yawancinsu Misrawa ne, wasu kuma 'yan Yaman ne. Su kan an yadda da su a wannan sana'ar. Za ku ga kowace ƙasa da irin sana'ar da suka fice da ita a Saudi Arabia ko? Idan aikin goge-goge ne da share-share, mutanen Bangladesh. Idan aikin dafe-dafen abinci ne, galibi mutanen Pakistan ne suke yi. Idan kuma sai da gumama ce tsumma, musamman kwance kwancen komai, to mu ne 'yan Najeriya. Kuma da zama babu ka'ida. So 'yan can duk da suna yin sana'o'insu, amma za ka samu suna zaune da me? Suna da igama, suna kula da ka'ida. Amma mu a cikin mutanenmu 100 da suke zaune, to 99.9 ba zaman ka'ida suke ba. Shi yasa idan ka je in ana kora a Saudiya, wanda suka fi kowa shan wahala da shiga tashin hankali 'yan ina ne? 'Yan Najeriya, saboda su ba sa bin ka'ida, ba sa bin ka'ida. Wannan kuma rashin bin ka'idar shi yasa zai wahala ka ga ɗan Najeriya yana tuƙa mota, saboda dokokin tuƙa mota a ƙasashen da suka ci gaba suna da wahala. Sai an yi maka gwajin hankali, dan mota sai da hankali. A nan ne kawai da ka iya kayan ka sai ka koya a titi, a unguwarku sai ka sai mota, ba magana zuwa makarantar koyan driving, ba magana driving license, ba komai, kawai ka koya a gari. Allah ya ji kan Malam Abubakar Husaini Fage. Wani lokaci malamanmu sun sayi motoci hala, shi Malam Abubakar Husaini da wasu malaman su suna da rai, ba zan kama sunansu ba. To shi Malam Abubakar Husaini yana da kula da motarsa, duk sauran malaman suka kakkashe tasu, wasu har suka caccanja. To shine wata rana wani ɗalibi ya ganshe ce, malam yanzu motarka tana nan da kyau haka, ba irin ta malam wani ba? Sai kama sunan wani, sai ce a ba irin tasa bace ba. Ya ce shi da ya sa ya yi mata ki yake sa giya. Ba da shi malam in ya ki din tasa shi baya sa giya, yakan bi komai a sanne. Ya ce ai malam wane shi da yayi ki giya yake sa. To haka muke koyan mota a ƙasashen mu. Sai kaga mutum da wuya ne ya koyi mota Bai daddauje ta ba. Amma a Turai sai mota ta rayu shekara 10 ba abin da ya taɓa samunta. Kai wata sai a ce maka ko hon ɗinta ba a taɓa danna ba. Yanzu zai yi a ce mota mu danna hon a wajen mu fa gaisuwa ce, ka zo can bi an gaisa. Amma na ba Turai ko ƙasashen Laraba, nan Nijar da abin da muka sani ba sa ba ko ina ake hon ba, doka ce, ai ta da hankalin mutane ne. Amma mu yanzu har gwada har wasa ake yadda za a taka wotu haka zai danna di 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 di. Aiki sai Najeriya. Mu din na daban ne a duniya fa. Dan mu san wannan, mu din na daban ne. Duk inda ka je a duniya zaka samu ɗan Najeriya na daban ne. Daban yake da talakan da mai wadatar da masu da shugabannin da wanda ake shugabanta. Wasu masu magana suna faɗa wai duk ƙasa duk nutsuwarta in ana so a hargitsa ta a kai mata 'yan Najeriya uku za su hargitsa ta. Allah ka gyara mu. Mu ma an ka karanta tarihinmu da nutsuwar iyayenmu da kakanninmu ba haka ba ne ba wallahi. A da mu ake kwaikwayo wajen nutsuwa a duniya. Saudi Arabia nan da kake gani an kai lokacin da mu suke kwaikwayo a komai. Mun musu fintinkau, mun shalle su. Da yawan abubuwa na ci gaba za a ce maka su Sardauna suka kai musu. Akan ɗauki har malami daga Najeriya a kai shi Saudiya. Da yawa za ka samu 'yan Najeriya irin wanda suke haifaffun can da ɗaɗɗu iyayensu duk su Sardauna suka kai su. To lokacin muna cikin hayyacinmu, muna cikin natsuwarmu. Kuma ko Turai ka gani, ko Turai ka je ka tambaya, muna da kyakkyawan tarihi da a ƙasashen Turawa. Amma daga baya duk abubuwan sai suka hargitse, sai suka canja. To Allah ya dawo da mu yadda muke. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Idan ana gaya maka kurakuran ɗan Najeriya sai ka ji kamar da ba a Najeriya aka yi ka ba. In kuma ana faɗa alherinsa kuma baura ne. Najeriya baura ne. Ma'ana a daman in kirkin zai yi fa na gaske ne, in tsiyar zai kuma na gaske ne. Shi komai da gaske yake yi. Shi ne abin da wai wani mahaukaci ne ana tsakar zafi sai kawai ya ɗebo wuta a kasko sai ya zo yana jin ɗumi. In ana tsakar sanyi kuma sai ya ɗebo ruwa a bokiti ya zo yana watsa. Aka ce kai ya haka? Ya ce lokacin abu a yi shi. To dan Najeriya lokacin abu a yi shi yake. Allah ya sa mu dace. Da haka ya ce annama alaihi an-nasu al-yawma min ad-daysh wal khiffa was-sur'a was-sibaq ala as-sayarat munafil lis-sunnah wa haibatil hajji. Irin waɗannan turmutsutsu da hargowa da hayaniya da zaka ga alhazai suna yi a wajen aikin haji ya ci karo da koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma yana zubar da kwarjinin aikin haji wa sakinatihi wa waqarihi, da natsuwarsa da tattaruwar hankalinsa. Ana so mai aikin haji ya zama natsatse, ya zama hankalinsa na tare da shi. Wa yahduthu min jarra'i hadhihi sur'a ma yunafi shar'a min al-mubadarati bil khuruji min hududi arafata qabla al-ghurub. Kuma yana daga cikin abin da wannan gaggawa mara amfani take haifarwa shine zaka ga wasu daga cikin alhazai suna ƙoƙarin su ga sun fita daga filin Arfa kan rana ta faɗi, wanda a ƙa'ida duk mutumin da ya je aikin haji dole ne ya tsayuwa Arfa. Alhajju Arafa. In kai komai na aikin haji ba kai tsayuwar Arfa ba, aikin hajjin ka bai ba. To sannan ita kuma tsayuwar Arfan ba a makara, ya danganta da lokacin da ka isa. Kawai dai kar ka yadda rana ta faɗi baka filin, kuma ko da yaushe ka je kar ka yadda ka bar wajen rana ba ta faɗi ba. To zaka ga wannan gaggawar da wasu ke wani har sai ya fito daga filin Arfan bai sani ba kuma rana ba ta faɗi ba. Kaga in yi haka aikin hajjinsa ya ɓaci. Fa yahsulu tashabbuhu bil mushrikina, hakan sai ya zama kayi koyi ne da aikin hajjin mushrikai wanda suke a lokacin jahiliya, su ba sa tsayawa a rana ta faɗi da su a filin Arfa. Wa yahsulu adrarun talhaqur rakibina wa marakibihim kuma wa marakibahum, kuma sannan wannan gaggawa tana haifar da cutarwa ga mahaya da ababen hawansu. Wa yahsulu min ash-shajari wan naza'i ma yunafi adab al-hajji. To sannan ana samun faɗe-faɗe garin wannan gaggawa, wani zai taka wani sai kuma a kaure da faɗa.
Da jayayya, wanda wannan kuma duk sun ci karo da ladubban aikin haji. Ila ghairi zalika, zuwa wani haka, min al-mafasid al-mutarattiba ala hadhihi al-ajala, na daga abubuwa na barna wanda suke hauhawa sakamakon wannan gaugawa, allati fi ghairi mawdi'iha, wanda ake ba a mahallinta ba. Babu hukumu taqdimir ramyi wan nahari wal halqi wal ifadati ba'daha ala ba'd. Babin da yake bayani akan hukuncin gabatar da jifa ko kuma yanka ko kuma aski ko kuma dawaful ifada, shashin su akan shashi. Asali a ranar 10 ga watan Zulhajji, ranar idin babbar sallah kenan, kamar yadda muka faɗa, manya-manyan ayyukan hajji guda huɗu ake yi. Na farko ana zuwa a jifa, ramyul jamarat, shine abu na farko. Na biyu, idan mutum ya yi jifa sai ya tafi ya je ya yanka. Na uku, in mutum ya yanka sai ya je ya aski. Na huɗu, in ya yi aski sai ya me a idan ya yi jifa sai ya zo ya dawaful ifada, sai ya tafi ya yanka, sai ya je ya aski. To daga nan shikenan an gama. Wannan haka annabi ya yi su a jere: jifa, dawaful ifada, yanka, aski. An gane ko? To shine a nan an yi lamba a ƙasa ko waqa fi ba'd nusakhi al-umdati anna rawi hadha al-hadith huwa Abdullah Ibn Umar Ibn al-Khattab, wal haqq annahu kama wada'nahu Abdullah ibn Amr ibn al-As. A wasu daga cikin nuskoki na wannan littafi, kamar yadda za mu zo a nan gaba, hadisin da za mu karanta marwayacinsa shine Abdullahi dan Umar, amma gaskiyar lamarin shine marwayacin hadisin shine Abdullahi dan Amr dan As. To a nan yayi lamba wajen da aka ce babu hukuma taqdimin rami, ga wanda suke da littafi mai sharhi ko. Sai ce min huna, daga nan, ila babil muhrimi ya akulu min saidil halal. Tun daga wannan babi har aje babi a gaba za mu tadda shi, babin da yake magana akan mai harama yana iya cin dabbar da wanda baya cikin harama ya farauce ta, amma ba da niyyar yayi danshi ba. Yanzu kana cikin aikin hajjinka ko umara, baka gama ba, sai kaga wani mafarauci ya farauto dabbar daji, to za ka iya ci daga namanta in dai ba kai yayi wa farautar ba, ba kai ka sa shi ba. An gane ko? To daga nan zuwa babin da zai magana akan wannan, fihi sab'atu ahadith, akwai hadisai guda bakwai. Kullu wahidin minha, kowanne daga cikin su, yadullu ala mas'alatin min manasikil hajji, yana nuna wata mas'ala ce daga cikin mas'aloli na aikin haji. Laysa laha ta'alluqun bil ukhra, kuma kowace mas'ala cin gashin kanta take, ba ta da alaka da ƴar uwarta. Illa hadisai at-tawaf, dawaf ziyara wal wada, sai dai hadisai guda biyu da suke magana kan dawaful qudumi da dawaful wada'i. Dawaful qudumi shine aka kira a nan da dawaful ziyara, saboda wasu malamai suna ganin shi dawaful qudumi, wanda wasu ke ce da shi dawaful umra, ba wai sai mutum ya shiga Makka da niyyar umra ba. Kamar yadda shi dawaful wada'i wasu malamai suna ganin ba sai wanda ya je aikin haji ko umra ne zai yi shi ba, a'a, ita alfarmar Ka'aba, duk wanda ya shiga garin Makka, ko neman aure ka je, ko kasuwanci ka je, ko ma me ka je, in dai ka shiga Makka, to abin da ake so ka fara yi kan ka je inda za ka, ka je Ka'aba kai dawafi bakwai sai ka tafi. To wannan dawafin wasu malamai suna kiransa da dawafin ziyara, ba wai sai mai umara ba, ba wai sai mai aikin haji ba, duk wanda ya shigo Ka'aba, ya shigo garin Makka, to ya fara zuwa ya dawafi a Ka'aba sannan ya tafi inda ya je. To haka duk wanda zai bar garin Makka, ko ina zai je a duniya, ko aikin haji ya zo ko ba aikin haji ya zo ba, ko ɗan gari ko baƙo, in dai zai bar Makka, to ana so ƙarshen abin da zai je yi mai ɗawaful wada, ɗawafin bankwana. Daga nan sai airport in tafiyar jirgi zai yi, ko sai tashar mota in tafiyar mota zai yi. An gane ko? To waɗannan ɗawafai guda biyu hadisansu kaɗai suke da alaƙa da juna, domin suna da alaƙa da zuwa da kuma me tafiya. Cikin hadisan da aka ambata guda bakwai daga nan zuwa babul muhrimi ya akulu min saidil halali, sai ce walidha, saboda haka ne in ji Sheikh Bassam, fa inni wada'tu laha sittata abawabin, sai na rinka kasa wannan hadisan, kowanne nake masa babi nasa daban-daban daban-daban, ban dunkule su ba. Tubayyinu mawdi'al fa'idati minha, Babin yana nuna maka fa'idar da abin da hadisin yake kunshe da ita, yana da fito maka da shi fili dan ka fahimta. Domin daman amfanin a ce babi kaza a sa title, an gane ko, dan ka fahimci me ake magana akai. Hatta surorin Qur'ani da za a ce suratu kaza, ai ana so ka fahimci topic din surar, me take karantarwa. Saboda sanin ma wace sura kake yana daɗa tara hankalinka ka fahimci saƙon. Amma baka san ma a wace sura kake ba, to wani lokaci sai kaga wata sura tana magana akan wani abu daban, kai kuma kana magana akan wani abu, kun yi hannun riga. Kamar suratul qiyama ne, tana magana fa iza bariqal basar wa khasafa al qamar wa jumi'a shamsu wal qamar. Sai wani ya ce wai tana magana ne akan haduwar rana da wata a duniya, irin abin da ake cewa zazzaɓin rana ko zazzaɓin wata. Ba akan wannan take magana ba kwata kwata. Ita tana magana ne akan alamomin tashin alkiyama. Na daga cikin manya-manyan alamomin tashin alkiyama shine za a haɗa rana da wata waje ɗaya. Amma zazzaɓin rana da zazzaɓin wata da ake yanzu, wannan ba haɗuwar rana da wata ba ce. Ko da da yawa daga cikin masu ilimin kimiyya da fasaha suna cewa wai rana ce da wata suke haɗuwa, wannan ƙarya ne, Qur'ani ya ƙaryata su. Domin Qur'ani ya ce la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala al-laylu sabiqun nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Ba zai taɓa yiwa a rayuwar duniya ta yau rana ta haɗu da wata ba. Ina fata an gane. Domin na farko in ka ce rana za ta haɗu da wata, suka ne cikin aikin Allah. Ma'ana za a samu matsala a aikin Allah? Ba a samun matsala a aikin Allah. Musamman halittar sama da Allah yake taiwa kansa kirari da ita. Allazi khalaqa sab'a samawatin dibaqa ma tara fi khalqir rahmani min tafawut farji'il basar hal tara min futur thumma irji'il basara karratayn yanqalibu ilayka al-basaru khasi'an wa huwa hasir. Allah ce sama mun kyautata ta, mun ƙawata ta, mun zuba isa da iyawa cikin halittarta. To ba zai taɓa yiwa a samu matsala da cikas a cikin halittar sama ba, a ce wai rana ta kuskure ta sauka daga titinta ta zo su haɗu da wata, ba zai yiwu ba. Kamar kai ne misali ka ce an yi karo da jirgin sama da jirgin ƙasa, to wannan zai iya ma faruwa, amma dai zai wahala, saboda da jirgin sama da jirgin ƙasa hanyar su ɗaya. Ko ka ce mota da jirgin ƙasa sun yi karo, to ta yaya? Yasa ba shi yake da karin magana ce hanyar jirgi daban ta mota, to haka hanyar rana daban ta wata daban, ba zai taɓa yiwuwa su haɗu ba. A tsarin da Allah ya musu daban suke. To duk mutumin da kaga ya zo saboda ya tabbatar da waccan nazariya, theory na malaman kimiyya da fasaha cewa ai rana tana haɗuwa da wata, sai ya ɗauko wannan ayar ya maka fa iza bariqal basar wa khasafa al-qamar wa jumi'a shamsu wal, to kwata kwata ma bai san inda aka dosa ba. Ita ayar tana magana ne akan tashin alkiyama. Shi yasa da ka fahimci topic ɗin surar ba za ka yi wannan shirman ba. Surar suratul qiyama sunanta, da haka topic ne akan magana me tashin alkiyama, ba magana ma duniya ake ba kwata kwata. To mu fahimci wannan. To wannan yasa da malaman hadisi da malaman fiqhu suke wa hadisai babi, su ce babin kaza, ma'ana dan ka san hadisin da za a karantar da kai fa yana magana ne akan abu kaza, dan wani abun yana zuwa mai harshen damo. To in baka san topic ɗin hadisi ba sai ka je kana cakuɗa abubuwa, irin abin da titi birin nan yake yi, sai kaga an yi gabas ya taho yamma. Saboda duk hadisan da yake ɗauka na Bukhari baya ma faɗa topic ɗin, babun me wanda Bukhari malaman duniya wanda duniyar ilimi ta yadda da iliminsu, Buhari yana wahal da su. Suka ce fiqhul Bukhari, sa topic na hadisi a cikin Sahih Bukhari yana cikin abin da Imam Bukhari Allah ya masa baiwarsa. Sai sa ya ce babin kaza, ka karanta hadisin ka kasa gano alakar hadisin da babin. Ba wai fa jahili ba, malami ma na gaske. Sai masu sharhi sun zo su yi ta la'alla, ta yi Buhari a nan kaza yake nufi, ta yi kaza yake nufi, ta yi kaza yake nufi, saboda zurfin fiqhu tabwib da Allah ya bashi. Ina fata an gane. To sannan a tarihin musulunci suka ce farkon wanda ya fara yin babin kaza babin kaza Imamu Malik ne. Kafin shi ba a taɓa samun wani littafi mai babin kaza babin kaza ba. Imamu Malik shi ya fara a littafinsa na Muwaɗɗa yayi babubbuka. An gane ko? Huwa awwalu man sanna tabwib, haka malaman hadisi suke faɗa. Shine farko wanda ya fara zuwa da wannan salo na rubutu a babin ilimi na hadisi ko na fiqhu, a ce babin kaza, babin alwala, babin tsarki, babin kaza. Maliku ya fara wannan, Allah ya ji kansa da rahama. To ana nuna min lokaci yayi, gashi na faɗi babi ko? Ban sani ba, babin hadisi ɗaya ne za mu iya karantawa?
Al-hadisul arba'una ba'da al-mi'atayn, hadisi na 240 cif cif, an Abdullah ibn Amr ibn al-As. A wata nuskar ta Umdatul Ahkam za ku ga an ce an Abdullahi bin Umar Ibn al-Khattab. To wannan duk wanda ya ga wannan kuskure ne. Wannan hadisin ba na Abdullahi dan Umar ba ne, na Abdullahi dan Amr dan As ne. Shine abin da Malam Bassam yayi tambihi akai wanda na karanta mana ɗazu. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Abdullahi dan Amr dan As Allah ya kara musu yadda ya ce hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallama waqafa fi hajjatil wada'i, ya tsaya a filin Arfa a ranar hajjin bakwana. Faja'alu yas'alunahu, sai sahabbai suke tai masa tambaya. Daga nan ne aka samo me abin da Laraba suke kira tau'iya, mu kuma da Hausa mu ce bita. Malaman bita da ake turawa su ne wa mutane wa'azi, in mai aikin hajji ya shiga ruɗu ya zo su yi tambaya su warware masa. Manzo Allah shi ya fara wannan aikin. Da ya je aikin haji kuma a lokaci guda ane masa fatawoyi, kuma fatawoyin akan aikin haji. Shi yasa zaka ga malamai in sun je, musamman malaman sunna, sun ciri tuta a wannan babu, suna iya ƙoƙari wajen me faɗakarwa. Kuma wasunsu ba wai tura su aka yi su wannan aikin ba, tare da cewa cikin kuɗin da ake ɗora wa alhazai na kujeru har da kuɗin wannan allowances ɗin. Daga nan ne ake ɗaukan malamai a tura don su je su taya ku aiki, su taimaka muku wajen warware matsalolinku na aikin hajji don kar ku samu matsala. Irin yadda ake ɗaukan tim ɗin masu kula da lafiya, irin yadda ake ɗaukan tim ɗin masu abin nan tsaro, masu kaza masu kaza, da har 'yan jarida. Ana ɗaukan 'yan jarida a ba su kujerun aikin hajji don su je su gano, su rinƙa yo rahoto, gwamnati tana ji me yake gudana. Alhazai kaza suna da matsala, in suna da matsala sai su maza su je 'yan jarida su wakilce su, su yaɗa labaran a turo gida labari ya ji, gwamnati kuma ta yi sauri ta ɗau mataki. Alhazai kaza sun samu rashin lafiya, ga tim ɗin likitoci nan 'yan ƙasar ku su kula da wannan. Ina fata an gane. To duk waɗannan ayyukan a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fara yin su. Manzala shi ya fara wa'azi, kuma shine farkon likita a aikin haji, domin ya ga ɗaya daga cikin sahabbansa ko Ka'ab ibn Ujra ba shi da lafiya, Annabi ya je duba shi. To da ya duba shi sai bai fahimci zurfin rashin lafiyar ba, sai ya ɗauka kawai ɗan gajiya ce da ɗan zazzaɓi zai warke. Sai ciwon ya tsananta, ya zama ko tashi baya iyawa. To sai da aka ɗauko shi a ambulance. In na ce ambulance kai ka ɗauka mota mai ɗillin ɗillin irin taku, ambulance ta wancan lokacin. Aka sabo shi a jaki, aka goyo shi, aka kawo shi gaban Annabi. Da aka zo aka dire shi, sai Annabi ya kalle shi, sai ya ce ai ban ɗauka ciwon ya kai haka ba. Manzo Allah ya ga har kwarkwata tana zubowa a jikinsa. Saboda me? Saboda ya kwana biyu bai kula da gashin kansa ba. Ku gane muna faɗar wannan muna nanatawa. Mu a wajen Hausawa muna ɗauka kwarkwata ƙazanta ce da talauci. A'a, a wajen Larabawa kwarkwata ba ƙazanta ba ce, ba talauci ba ce. Yanayin halittar da Allah ya yi musu ne. Yanzu nan in ba su kula da gashinsu ba kwana biyu, ko mun kuɗin mai kuɗi, gashin sai iya aje masa mai kwarkwata. Yanzu nan in shi yasa Balarabe a wajensa sai ya wanke maka kullun safe sa wanke kai, amma wani sai ya sati bai wanke bakinsa ba. Su a wajensu kai ya fi zame musu matsala. Kamar faso ne, mu a wajen mu Hausawa faso menene? Ƙazanta ce. Mu a wajen mu duk wanda aka gan shi ƙasa faso fato ya ta, in dai ba cuta ce ta same shi ba ta wata gautsin fata, to ƙazanta ce, baya kula da ƙafarsa. Amma ka je ƙasashen Larabawa ka gani, faso ba ƙazanta ba ce, shugaban ƙasa sai ya gan shi da faso. Lokacin da muka je Sudan, saboda yanayin ƙasar su, ƙasar tana da gautsi, tana da gishiri mai ƙarfi. Shi yasa zaka ga matansu suna sa safa da takalmi sau ciki ko da yaushe ba sa rabuwa da shi, saboda in ka bar kafarka a buɗe yanzu nan za ta tsage. Ni hanne makarantar allo na gama, na yi tsutsa, na yi ƙazuwa a makarantar allo, amma ban taɓa faso ba, ƙafa ta bata taɓa faso ba. Amma a Sudan wata rana da safe na tashi zan zo masallaci sallah asuba, sai na ji kamar na taka kwalba. Na duba, na duba, na ce kai, ashe kafa ce ta fashe, faso ne. To zaga da yawan 'yan Najeriya in suka yi faso sai a tafi kemis wai neman magani. Da ka je wajen kemis sai mai kemis ya tuntsire ma da dariya, ya ce to shugaban ƙasa ma yana da shi. To ka ce shugaban ƙasa ko ƙazami ne? To wannan yana daga cikin abin da titibiri yake a yau. An ce Annabi yakan je gidan Ummu Haramin a kansa har da kwarkwata tana cire masa tuflitu sha'arahu, tana yi masa wasa da gashin kai. Duk sai ya fassara da wani abu. Ummu Haramin ɗin nan gwaggwan Annabi ce. Yanzu kai kanwan mahaifiyarka dan ta ja kunnanka sai a ce wani abu?
Dan kanwan mahaifiyarka ta kama hannunka sai a ce wani abu? Amma saboda jahilci da yawa mutane suna musun abubuwan da ya tabbata a hadisi, kuma a wajen Larabawa su ba komai ba ne, al'ada ce. Yanzu mutum ya dawo daga tafiya a zo a tare shi da kiɗa, ku a ƙasar ku ana yi? Su Larabawa suna yi. Manzo Allah da ya zo Madina ba a yi masa dala albadru alaina ba, wasu sun ce da ya dawo daga Tabuka ne aka yi masa. Haka Ibn al-Qayyim ya faɗa cikin Zadul Ma'ad, saboda al'adar su ana haka. Su idan mutum yayi tafiya ya dawo, cikin bukukuwan da Larabawa suka gada iyaye da kakanni akwai bikin dawowar matafiya. Idan matafiya suka yi tafiya suka dawo sai an yi biki, dina ake sosai, biki ake sosai na murnar wane yayi tafiya ya dawo. Amma mu ba al'adar mu ba ne. Kamar yadda mu kuma al'adarmu akwai gara in an yi aure. To sai kaga wasu saboda jahilci, na farko ba su san al'adar Laraba ba, kuma sun ɗauka addinin musulunci kawai duk abin da Bahaushe yake yi shine addini. Shi yasa za a kawo hadisin fitsari a tsaye ce a tafau ƙarya ne, saboda shi ya kuma wanda yake ce maka ƙarya ne fa hadisin fitsari a tsayen nan, da zai je airport ɗin garin su fitsari ya kama shi, akwai wajen na tsaye. Kuma duk wanda kaga yana ja da fitsari a tsaye, lafiyar kafa ce da shi. Ja'iri, in kafar ka ba ta da lafiya ka tsuguna din mana ka gani. To kai ka ɗauka shikenan ita rayuwa kawai ta lafiyayyu ce? Ai akwai yanayin marasa lafiya, larura ce take kawo wasu abubuwa. To da ire-iren waɗannan abubuwan da dama, sai kaga shi saboda jahilcinsa ya kore wa annabi tasa al'adar, shi kuma yana tabbatar da tasa. Yanzu shi zai zo yana jahilcin wai lahira za a ɗauki garan na na Fadima gara, saboda shi a al'adar garinsu akwai gara. To Laraba ba san me ma gara ba, amma bai yi inkarin gara ba, amma yana inkarin abin da ya tabbata. Ya tabbatar da tasa al'ada, ya kore tawa ta manzo Allah, wanda al'ada annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama addini ce. Duk abin da annabi ya koda da sunan al'adar garinsu ne ya zama me? Addini. In an yi za a samu lada. Amma irin wannan ba dole ba ne yi, amma in an yi za a samu lada. Haka malaman usulul fiqh suka faɗa. Kamar Imamu Shatibi a cikin al-I'tisam yana rarraba sunna, ya ce sunna iri biyu ce, akwai as-sunanu shar'iyya, akwai as-sunanul adiyya. Akwai sunna ta shari'a, abin da Larabawa su kansu ba sa yi, Allah ya ce da annabi yayi ko annabi yayi, to ya zama sunna, shari'a ce. Akwai abin da shi kuma annabin ya zo ya tarar mutanen garinsu suna yi, ko Allah bai ce yayi ba, daman ana yi a garinsu, tunda Allah bai hana shi ba zai yi. Kamar rawani, rawani sunnan Larabawa ce, tun kan annabi ya zo Larabawa suna rawanin su. Shi yasa shi Dan Fodiyo ya ce yana daga cikin jahilci wai ka ɗauka rawani bambanci ne tsakanin musulmi da kafirai, ya zama ka zama jahili. Kafirai ma suna rawani, saboda rawani al'ada ce. To amma in kai rawaninka da niyyar koyi da annabi ya zama me? Sunna, ibada, Allah sai baka lada. Amma kar ka ɗauka kawai rawani tantagare sa dan kaka gan shi wata rana akan Jacob. Ja hakuma kuna naɗa kamar fa sa babbar riga ce a wajen Bahaushe. Babbar riga addini ce? Maguzawan mu suna sa, inda addini ce ai ba guje ba zai ba. Sallah wacce ita addini ce, ba ma guje yana yi? Jamil. Wanda an ce ma wai asali sunan ba ma guje din ai daga gujewa sallah ne. Shi ba ma shine sunan. Wai ba ma guje sallah, daga nan ne aka ce ba ma guje, ma'ana wai mai gujewa sallah. Allah ya kiyaye. To da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaya a filin Arfa a hajjin bankwana, faja'alu yas'alunahu, sahabbai ko suka zo suka kewaye shi suna ta masa tambaya. Kai ma in ka je aikin haji wani abu ya shige maka duhu, sai kai maza ka nemi malamin garinku wanda zai iya maka bayani dalla dalla ya maka. Faqala rajulun, wani mutum sai ya ce, lam ash'ur, ni ban sani ba, fa halaktu qabla an azbaha, na fara yin aski kafin in yanka. A jerin yanka ake farawa sannan sai a yi me? Aski. Amma shi kuma sai ya ɗauki aski ya kai shi ƙarshe, yankan ya kai shi farko, yankan ya kai shi ƙarshe. Kaga yi kwan gaba kwan baya kenan. Ƙala, sai annabi ya ce da shi, izbah wala haraj, je ka yankan ba matsala. Ma'ana waɗannan abubuwa da ake a jere guda huɗu a ranar idin babbar sallah ga wanda ya je aikin haji, wanda na farkon su shine jifa, na biyun su shine dawaful ifada, na ukun su shine yanka, na hudun su shine aski. To inda zaka jirkita su, na ɗaya ka mai da shi na biyu, na biyu ka mai da shi na uku, na uku ka kai shi na huɗu, ba kai laifi ba, yayi. Amma inda zaka kiyaye ka jeranta to ba laifi. Me yasa ya zama Ana iya sabawa, ba komai ba ne fa dan gujewa cinkoson. Wannan cinkoson shi ake gujewa. Idan wajen jifa ya cika ya cika, to a madadin ka ce kai ma dole sai ka yi jifan, wuce kai ka tafi yanka, wuce ka tafi dawafi, dan a rage cikowa. Sai kaga wasu sun je sun yi dawafi, wasu sun gama jifa. Lokacin da na dawafi suka ragu, na jifa su ma sai su tafi su je can, sai ai canji. To wannan shine hikima. Amma da yawa ba ma fahimta, wani sai ya dage shi sai yayi a jere, to sai ya haifar da conjection, sai ya haifar da turmutsu da cikowa. Wa qala al-akhar, wani kuma sai ya zo ya ce da annabi, lam ash'ur, ni ban sani ba, fa nahartu, na yi yanka, qabla an armiya, kafin in yi jifa. Fa qala, sai annabi ya ce, irmi, je kai jifan yanzu, wala haraja, ba matsala. Abdullahi dan Amr ya ce, fa masu ila yawma idhin, ba a tambayi annabi ba a wannan rana, an shay'in, game da wani abu na aikin haji, kuddima, da aka gabatar, wala ukhira, ko aka jinkirtar, illa qala, face sai ya ce, if'al wala haraj, je kai ɗayan ba matsala. Allah ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ba mu ikon nisantarta. Assalamu alaikum wa rahmatullah.